Wannan diwanin shi ne akwai a Sairul Qalbi. Na so in ɗauko shi, na dudduba ban gan shi ba. Maganganu malam haka za ka yi ta jin su, wasu maganganun shi yasa za ka ga ana samun yara suna ɓallo ta yanzu ko? Eh, yanzu baka ga kwanan nan wannan malam Harisu na Jos ba ya fito ya ce shi Shehu Ibrahim Inyass shi ne annabinsu, ko ba ku ji ba? Ina ganin ciya aka mai daga baya, sannan ya dawo yake cewa ai kuskure ne. Amma magana ce da asali shi Shehu Ibrahim Inyass ɗin ya faɗe ta. Kuma kun kwanan nan na ga wani ɗan Ghana, ina da bidiyon su waɗanda wannan a fassarar da i faɗa a nan a cikin diwani gata a cikin wannan Manasiku Ahlul Widadi da yake faɗa, wannan fassarar da i a nan gurin, wala yadda kaga haka haka suke fassara. Ya faɗa cewa wa kullum walailahu wa barhama mubtala, kowa da lailarsa. Ba akwai majnuna abi laila ba? Sai ya ce to shi kan Ibrahim, shi Ibrahim an jarrabe shi bi Ahmad khairin nasi aina baha'i, da san Annabi Muhammad, ya ce shine ainihin kwarjinina. Sai ya ce wa min hasadin jaru alayya wa innani ubarrizu aqrani awana sibai. Yace saboda hasada mutane suka yi zalunci a kaina, wa innani, ni Shehu Ibrahim Inyass, mubarrizu aqrani, na tsere wa sa'o'ina awana sibai tun lokacin yarinta, duk wani sa'a na masa fintinkau. Sai ya ce wa qad tamma fatihi inda mahadi wa qad ana jami'u rijalil gaibi ta taqada'i. Yace buɗi na ya cika tun lokacin ina tsumman zanin go. Zaka ga suna fassara buɗin Shehu Ibrahim cewa tun yana tsumman zanin go yake ganin manzon Allah, shine tamma fatihi. Sai ya ce wa qad ana jami'u rijalil gaibi ta taqada'i. Sai ya ce kaifa ma qata'u fi sharqi wal garbi fadfadan. Yanzu ba an fara zuwa aikin hajji ba, jirgin farko ya tashi a birnin Kebbi. To ba 'yan Najeriya ba, duk inda za a taso daga gabas da yamma na duniya, Shehu Ibrahim ya ce fa ma qata'u fi sharqi, wanda suka taso daga gabacin duniya, wal garbi da yammacin duniya, fadfadan suka keto ila Makkata, ba abin da ya kawo su Makka illa li shammi shaza'i, sai dan su je su shaƙo kanshin Shehu Ibrahim su dawo. Wanda haka in ka tafi Makka yanzu, to ka je ka shaƙo kanshin sa ne ka dawo. A sai ya ce walimla, kana mamaki ya ko abin ba zai zama haka ba. Wa ainul yawma ainu Muhammadu, a yau ni ne ainihin Annabi Muhammad din ma, saboda sarasir ruhu fi haikali wa riwa'i, saboda duk sirrin Annabi ya yi tafiya cikin jikina da fuskata. Abin da ya faɗa kenan fa. To abin da kuma yaran nan suke faɗa kenan, sai su fito sai ai Shehu Ibrahim ya shine manzon Allah ma eh. To tun yara na faɗa, har shi ma wancan gundume man ya zo ya faɗa. Dan gundume mai ne. Allah ya samu dace. Saboda haka ga tafsirin nan nashi, ɗalibai ga wanda suka damu da harkar bincike da sanin me ya faɗa, sai su je su nemi tafsirin su su siya, su samu lokaci kuma su karanta daga bango zuwa bango, sai su ji me ya ce. Mu duk aqidar da za mu daka, in ba munazara ta kama a yi ba ko raddi, to duka na dalili da ilimi za mu mata. Shikenan. Yanzu ba hankali hankali muka sa ba, duk in mun zo mu ɗauko matsala mu ce wane ya faɗa a littafinsa na kaza, wane ya faɗa a littafinsa na kaza. Ku rabu da Allah da masu zage-zage da masu ƙage da masu shari. Yawa in na faɗa, sanda duk kaga an kasa an koma ana cewa wane kaza ne, ai wane kaza ne, ko mamansa kaza ne, ko babansa kaza ne, to hujja ce ba abu wacce za a kawo. Sai ya ce to bari mu za ka kawo wani abu wanda za a ɗauki hankalin mutane a baza masu ayi a yi nan, sai a daina maganar karatu. To ni kuma yanzu ko ni kace na yi abu yanzu, abin da na san ban yi bai shi zan ɗan ɓata ma kaina lokaci sai na kare abu. Eh, kawai abin da na kawo na dalili, ture abin ka ce ba gaskiya ba ne, shine kawai abin da nake buƙata. Allah ya sa mu dace. Salul awwal, alkaunu kulluhu innama huwa wujudul haqqi wahdahu. Duniya gabaki ɗaya samuwar Allah subhanahu wata'ala ne ala haddi za'ami, yadda suka faɗa. Malam ya ce wa min aqaidihi, yana daga cikin aqidun shi Shehu Tijjani al-kufuriyya, wanda in mutum ya yadda da su za su kai shi zuwa ga kafirci, ma warada min qawlihi, abin da izo na maganarsa. Wannan yana cikin Jawahirul Ma'ani.
Alladhi bihamishihi kitabur rima nuskatul maktabati ash-sha'biyya al-bab al-khamis, babi na biyar, fi dhikr ajwubatihi al-fasl al-salis fil isharatihi al-alawiyya. Ko amma ya kamata ya zamanto fil isharatihi ko fi isharatihi. In ko zai zama sai zamanto fil isharatil alawiyya. Saboda ai ba a kawo alif da lam sannan a dingira masa damiri kuma, saboda damiri ma'arifa ne, sannan alif da lam shi ma ma'arifa ne, ba zai yi ba. A juz'i na biyu shafi na 64 wa Jawahirul ma'ani alladhi yalihi kitabur rima ishraf maktabatul buhuthi wad dirasat, juz'i na biyu shafi na 148, wa Jawahirul ma'ani tahqiqul Imam Sheikh At-Tijani Ali Sisi, juz'i na biyu shafi na 120. Hikimar da ya sa malam ke kawo innan reference ɗin ba littafi ɗaya ba, saboda in akwai wanda ke musu sai ya je ya duba ya tabbatar maganan nan da aka faɗa haka ne ko ba haka ba ne. Ko kuwa shine yake wal ubudiyatu, ita ubudiyya hiya al-qiyamu bi amrillahi, shine tsayuwa da umarnin Allah fi maqamil ihsani, a matsayi na al-ihsan. Fa inna sahibaha, domin ma'abucinta, lam yakun fi ainihi wujudun, shi bai ganin komai a idansa illa al-haqqu subhanahu wata'ala, in ba Allah ba. Wa huwa yara al-haqqa, yana ganin Allah iyanan gani na ido, sannan yana ganin Allah bi aini basiratihi wa nuri yaqinihi, da idan basirarsa da kuma haske na yaqininsa. Wannan yana cikin maganar da ya faɗa. Mun ce ganin Allah an kasu gida uku: akwai Ahlus sunna, akwai gulatu na sufaye, sannan akwai mu'tazila, wanda ka sa su cikin shi'a da wannan da duk tarkace sun shiga ciki. Akwai wanda suka ce ba za a ga Allah duniya ba, ba za a gan shi a lahira, su ne mu'tazila. ‘Yan shi'a ma wannan ita ce aƙidarsu, ba za a ga Allah duniya ba, ba za a gan shi a lahira ba. An gane? Sannan akwai sufaye, gulatinsu ba duka ba, su suke da aƙidar ana ganin Allah a duniya, ana ganin Allah a lahira. Na faɗa muku na ce a nan garin akwai malamin da ya ce ya taɓa ganin Allah akan zogale. Eh, wala akan zogale ce ga Allah. Sannan sai ahli sunna sai suka gona ganin Allah a duniya da tabbatar da ganin Allah a lahira, saboda Allah da ya tashi cewa wujuhun yawma idin najira ila rabbiha, tunda aka kawo wujuhun wasu fuskoki yawma idin najira suna ɗauke da ni'imomi, saboda ila rabbiha aka kawo wujuh, aka kawo maganan gani, ba zai taɓa ɗaukar wata ma'ana a duniya ba in ba gani na ido ba. Sannan ga tafsirin da annabi yawa Qur'ani cewa lilladina ahsanul husna wa ziyada. Alhusna din ita ce shiga aljanna, ziyada din shine ganin Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa da aka yi wata munazara da wani a ƙasar Yaman, ya dage cewa ba za a ga Allah ba. Bayan sardin adilla daga ƙarshe sai ahli sunna ya ce to mi ittifaqi ɗaya a tashi yanzu, shine a lahira mu dai za mu ga Allah, amma ku ba za ku kai shi ba. Kuma dama Allah ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idin, kafare kan an sha makance su ranar ba za su ga Allah subhanahu wata'ala ba. To wa'annan su ne aƙidin. To kuma matsalar cewa ana ganin Allah a duniya, dan Allah idan wani ya zo ya ce maka an saukan masa da Ƙur'ani, za ka yadda? To kun san gara kai da'awar an saukan maka da Ƙur'ani da kai da'awar kaga Allah, domin da'awar ganin Allah ta fi girma sama da da'awar an saukan maka da Ƙur'ani. Allah da ya ce yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama'i. Ahlul kitabi suna tambayar annabi ba za su imani ba sai an sako musu da littafi daga sama. Lokacin da annabi ya ga sun ɓaro ta, ya mutum zai zo ya ce wai ba zai yadda ba sai an sako da littafi daga sama yana kallo? Allah sai ya ce a in kana ganin wannan tambayar da suka yi maka tana da girma, Allah ya ce faqad sa'alu Musa akbara min zalika. Ai sun tambayi Annabi Musa tambayar da tafi wannan girma, domin cewa suka yi faqalu arina Allah jahara, Annabi Musa ya nuna masa Allah ƙuru-ƙuru sannan su yadda da shi. To da'awar da ba zai yiwu ba, ka ce an saukan maka da Ƙur'ani, sai kuma wani zai wannan da'awar da tafi wannan girma, sai ce maka ana ganin Allah a nan a wannan duniya ɗin. To wannan abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Wa min hadhihi al-aqaid al-kufriyya, daga cikin waɗannan aƙidun da za su iya kai mutum zuwa ga kafirci, qauluhu, maganar sa shi at-Tijani, al-kaunu kulluhu huwa Allah ta'ala. Duniya ga baki ɗayanta Allah ce. Ba wai da ma'anar duniya Allah ne ya samar da ita ba. In ka ce duniya Allah ne ya samar da ita, akwai wanda zai yi musu? To haka ibarar take. Fama fihi ghayruhu, babu wani abu wanda ba Allah ba. Yaqulu sha'iru, mawaƙi yana cewa, falam yabqa illa Allah la shay'a ghayruhu, ba wani abu da wanda ya wanzu in ba Allah ba. Fama samma mawsulun, ba wani abun wato sadarwa, wala samma ba'inun, sannan babu wani abu wanda yake yayi nisa. Wannan ya zo cikin Jawahirul Ma'ani alladhi bihamishihi Kitabur Rima, nuskatul Maktabati Sha'abiyya, albabul khamis, alfasl salis. Kun ga nan gurin sai ce fi isharatihi alawiyya. To sai ku fahimci wancan da ya ce fil isharatihi kuskure ne, ko kun lura? Sai yake cewa a juz'i na biyu, shafi na 153, wa Jawahirul Ma'ani alladhi yalihi Kitabur Rima, ishraf Maktabatul Buhus wa Dirasat, mujalladi na biyu, shafi na 186, wa Jawahirul Ma'ani tahqiqul Imam ash-Shaykh At-Tijani Ali Sisi fil fasl ar-rabi fi isharatihi, a juz'i na biyu, shafi na 233, a nan ya kawo wannan magana.